Labarai da ɗumi-ɗuminsa, sojoji sun yi dirar mikiya ga 'yan ta'adda sun kuma yi musu hukunci kamar yadda aka tsara. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, sojoji sun samu gagarumar nasara, an sheƙe hatsabiban 'yan bindiga a arewa. Dakarun rundunar sojojin Najeriya sun ƙaddamar da farmaki kan wasu gungun 'yan ta'adda a ƙauyen Maraban Kyaware da ke jihar Zamfara. An rawaito cewa sojojin sun kai farmakin ne da sanyin safiyar Laraba bayan samun bayanan sirri da suka kai su ga samun nasara. Rahoton ya nuna sojojin sun kashe hatsabiban 'yan bindiga guda biyar tare da jikkata wasu da dama, lamarin da ya sa sauran suka tsere. Rundunar sojojin ta Najeriya sun sake samun wannan gagarumar nasara ne a ƙoƙarin da suke yi na kakkaɓe 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya. Dakarun sojojin da ke atisayen Hadarin Daji a jihar Zamfara sun kashe hatsabiban 'yan ta'addan ne guda biyar a wani artabu da suka yi a safiyar ranar Laraba. Mai sharhi kan harkokin ta'addanci a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter a ranar 16 ga watan Oktoba. Rahoton na Makama ya nuna cewa dakarun sojojin sun kashe 'yan ta'addan guda biyar a karan battar da suka yi a ƙauyen Maraban Kyaware da ke ƙaramar hukumar Tsafe. An ce arangamar ta yi sanadiyyar samun raunuka a jikin 'yan ta'addan da dama yayin da sojoji suka kai samame kan 'yan ta'addan a safiyar Laraba. Majiyar ta bayyana cewa dakarun rundunar sojojin Najeriya na Hadarin Daji sun yi nasarar kashe 'yan bindiga guda biyar a wani artabu da suka yi a Maraban Kyaware a Mararraban Kyaware da ke ƙaramar hukumar Tsafe. Wannan arangamar da ta faru da sanyin safiyar ranar Laraban nan yayin wani samame da rundunar sojojin suka kai ya kuma yi sanadiyyar jikkata wasu 'yan bindigan da dama.